A yanzu yanzu wasu rahotanni na cikin gida sun bayyana shirye-shiryen da ƙasar Iran ke ci gaba da na ƙulla alaƙa tsakaninta da ƙasar Rasha. Zuwa yanzu ƙasar Rasha ta sahale tare da bada dama, ana sa ran cewa nan da cikin shekarar 2026 da za mu shiga, idan da yawan rai, manya-manyan jirage ƙira Su-35 fighter jet daga ƙasar Rasha za su zo zuwa cikin babban birnin Tehran. Sabbin takardun sirri da aka fitar daga cikin gidan ƙasar Rasha sun nuna cewa ƙasar Iran ta sanya hannu a cikin wata yarjejeniya ta cinikin dala biliyan 6 domin kawo waɗansu manya-manyan jiragen yaƙi Sukhoi Su-35 fighter jet da ƙasar Rasha guda 48, wanda aka ayyana cewa jiragen za su zo zuwa ƙasar Iran ne a cikin sabuwar shekara mai kamawa idan Allah ya kai mu ta shekarar 2026. Waɗannan bayanai sun bayyana cewa an samo su ne daga Concern Radio Electronic ta ƙasar ta Rasha, wanda aka ayyana cewa ƙasar Iran ta kasance babbar ƙasa mai manya-manyan hulɗoɗi da ƙasar Rasha ta manya-manyan miliyoyin daloli, inda aka ayyana kundin lambar sirri ta cinikayyar ƙasar Iran da lamba 336. Kafar Defense Security Asia ta bayyana cewa takardun sirrin da aka lalubo tsakanin cinikin na ƙasar Rasha da kuma ƙasar Iran suka ƙulla, an tabbatar cewa ƙimar jiragen na Sukhoi Su-35 ya kai adadin dala biliyan 5 zuwa dala biliyan 6. Yayin wani bincike da wasu ayarin gungun masu kutsen na'ura, wato Black Mirror, suka wallafa, sun bayyana adadin farashin kowane jirgi tare da adadin ƙasashen da za a shigar da su, inda suka bayyana cewa ƙasashen da suka safarar waɗannan jirage na Su-35 fighter jet mallakin ƙasar Rasha sun haɗa da ƙasar Algeria, ƙasar Habasha da kuma ɓangare guda ƙasar ta Iran. Masu kutsen sun bayyana cewa sun samu adadin takardun sirri guda 300 na cikin gidan ƙasar Rasha wanda ke da alaƙa da cinikayyar manyan makamai zuwa ga faɗin sassan ƙasashen duniya. Bisa jadawalin da aka bayyana, an bayyana cewa kayayyakin lantarki da kayayyakin tsaron kariya suna isa ne tun daga shekarar 2024 zuwa 2026, yayin da manya-manyan jiragen fighter jet irin su Sukhoi za su fara isa yankunan ƙasar Iran daga shekarar 2026 zuwa shekarar 2028, inda za a samu kammalar cinikayyar kafin a ƙara ƙulla wata sabuwar yarjejeniya. Sai dai wasu rahotanni kuma a wani ɓangaren sun bayyana cewa ƙasar Rasha za ta iya sahalewa ta hanyar ƙera waɗannan jirage ta hannun masu fasaharta a cikin gidan ta ƙasar Iran ta hanyar amfani da Aviation of Industries na cikin gidan ƙasar ta Iran, babban kamfanin ƙere-ƙere. Wata majiya kuma ta bayyana cewa tun a shekarar 2024 manyan masana daga kamfanonin Sukhoi da kuma Taret na ƙasar Rasha tuntuni sun jima a cikin yankunan ƙasar Iran domin fara ƙera waɗannan ayarin jirage a cikin kamfanonuwan mallakin ƙasar Iran domin ƙara ƙarfafa fasaha da kuma inganta kamfanonin ƙera jiragen cikin gida na ƙasar ta Iran. An bayyana cewa wannan al'amari zai baiwa ƙasar Iran damar ƙera jirage aƙalla guda 48 zuwa guda 72, wanda ya kasance dama ta farko tun biyo bayan ƙirar da aka samu a cikin gidan ƙasar Iran ta jirage tun a cikin shekarar 1970. A ranar 1 ga watan Oktoba, ɗan majalisar ƙasar Iran Hadi Zohrevand ya bayyana cewa jiragen MiG-29 ko kuma in ce MiG-29 tuntuni sun iso zuwa yankunan birnin Tehran a wani mataki na mafitar farko, yayin da ake jiran Sukhoi 35 fighter jet su ma daga ƙasar Rasha zuwa nan da wani lokaci.